Dai a nan jihar Kano muna da mukamai wanda sun fi yawan kwamishinan da yake Kano daga gwamnatin tarayya. Kuma zancen mai kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Kano, ai mun daidai da yin kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Kano, in ma ba mu ɗara ta ba. To mu lokacin mu mun naɗa sarki ya naɗu, yanzu su sun naɗa mun ce ba mu yadda ba, kuma ya naɗu ba. Ai kaga ma mun ɗara ta. Yanzu mun abubuwa da yawa sun yi mun ce ba mu yadda ba, kuma bai yiwu ba. Wanda mu kaga a gwamnatin da Ganduje yi, duk abin da yi ya yiwu. Gwamnatin da take rabi, wannan gwamnati ta Abba Gida Gida ya rabi ce. Ya zaka haɗa ta ma da gwamnatin da muke juya mu yanzu a nan Kano, mu yan APC? Ai mun fi gwamnatin Kano ƙarfi, mun fi gwamnatin Kano fawa a aikace, a aikace, a aiki. Yan majalisun mu kada abin da suke yi gwamna baya yi. So da yawa ko yan jarida da wasu yan siyasa iri na wanda ba su fahimci gwamnati ba suna ta maganar canje-canjen nan da Abba Gida Gida yi. Abba Gida Gida fa da yi canje-canjen nan, haka ka'idar gwamnati take, bai da laifin komai. Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna shekara 8, a gwamnatinsa ya naɗa ya sauƙi. Kwankwaso ya yi gwamnati shekara 8, a gwamnatinsa ya naɗa ya sauƙi. Ganduje ya yi gwamnatin Kano shekara 8, a gwamnatinsa ya naɗa ya sauƙi. Abba Gida Gida yanzu daman ya zo a gwamnatinsa ya naɗa ya sauƙi, ba labari ba ne. Kuma abin sha'awa, Abba tun da ya naɗa gwamnatinsa ya kafa kwamishinoninsa ya wani furici wanda duk ɗan siyasa a jihar Kano da Najeriya da Arewa ya ji daɗi, cewa duk kwamishinan da ya yi aiki, duk wata ɗaya ne ko duk wata 2 ne ko duk wata 3 ne, zai dinga yin research ya ga wane ne ya fi dagewa, kuma idan ka yi daidai zai ɗora a kan yadda aka tsaya ka ci gaba daidai, in ka gaza zai cire ka. Bayan haka na yi magana nan, na ku maganan nan, an dame da satar shinkafa. Ya kuma fitowa ya gaya duniya, ya tara duk masoyansa na gwamnati da 'yan siyasa, ya yi furici kala-kala cewa abin mamaki ita wannan gwamnati kowa ka bai amana, babu ba yaro, duk wanda ka bashi amana sai ya ci amana. Kuma ya sake yin rantsuwa ya ce ga shinkafa za a kuma raba, duk wanda ya kuma sata shinkafa ƙwaya ɗaya tak, ya rantse sai ya cire shi daga gwamnatinsa. Kuma aka kuma sata shinkafar, ba ji tsoronsa ba. To daga ƙarshen nan Allah ya bai sa'a, ya duba rantse-rantsen da ya zo ya gyare-gyare da ya sauke wasu ya canza wasu. To me abin tambaya ana? Mene labari ana? Malam Hamsu, ai abin da iya yi daidai, dimokuraɗiyya ake yi. Kuma shi babba ai sai yana tsawa aka san babba ne shi. Ko me za ka yi a mu'amala ko dimokuraɗiyya ko a gida ko a kamfani, ba ma siyasa ba, a same ka kana hanawa kana sawa. In an yi daidai ka yaba, in an yi rashin daidai kuma ka tsawatar. Wannan shine jagoranci. A nan ne Abba Gida Gida babu inda zan ci gyaransa, kuma babu inda abin da zan ce bai kyauta ba. Me laifi a ciki da zai naɗa su da wani shawara? Mu muka sa shi. Gwamnati ce, lokaci ne, Allah shi ke naɗa shi ke saukewa. Ya yi lokaci wani an naɗa ka, Allah ya yi ikonsa, wani an sauke ka. Wannan ba labari ba ne, inda wani labarin ai, amma wannan ba labari ba ne.
Daga jam'iyyar ku ta APC wasu sun jima suna koken waɗanda ya dace a bawa mukamai ba su gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankali a nan jihar Kano wajen bawa mukamai ba. Amma a yanzu an ga wasu sabbin kujeru da aka gani an yi a nan jihar Kano wanda suke kallon kujeru ne waɗanda akwai romo a kansu. Har ma wasu ke ganin cewa shirye-shirye ake na ƙara kafa wata dirka da 2027 ake wa tanadi ga jam'iyyar APC a nan jihar Kano domin ƙarfi ya zo ɗaya da gwamnatin jihar Kano a tsarin Kwankwasiya a yunkurin kifar da gwamnati. Shin ku ya kuke kalla a irin mahangarku?
To ita gwamnatin Tinubu yadda ta bambanta da gwamnatin Buhari kenan. APC ce ta yi gwamnatin Buhari, APC ce ta yi gwamnatin Tinubu, ko Malam Hamsu ko? To a demokuraɗiyya mu muna yabawa Bola Tinubu a nan. Mutanenmu da ake bai mukaman nan ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, ai girmamawa ce. An yi ministoci da sanin shugabanninmu. An yi naɗe-naɗe na advisoji da sanin shugabanninmu. An yi SA, an yi waye duka da sanin shugabanninmu. Ga daraktoci yanzu Musa Iliyasan nan kaɗai da Rabi'u Suleiman Bichi, in ka ɗauki gurin da aka kai su gurin ruwan nan, ɓangaren noman ranin nan ko ɓangaren haɗe jimara za a ce ko, to za ka kallaci wannan abu ne da aka yi shi a kan gun da ya dace, a kan gabar da ta dace. Muna alfahari da wannan. Ko ba komai, shugaban ƙasa yana jin shawarar shugabanninmu. A baya da za a yi ministocin nan a lokacin Buhari, Ba wanda aka tuntuɓa a Kano, ko gwamnan Kano ko shugabannin Kano, ba tuntuɓi kowa ba. Kawai ce aka an naɗa aboki wani, an naɗa aboki wani. To duk abu ne da ya riga ya zo ya huce, tunda tambaya kai ɗan jarida. Amma mu a yanzu a yanda muke kallo, Tinubu ya girmama mu, ya mutunta mu, ko ba komai mukaman nan ana ba mu, ba ma a daina ba. An naɗa wani minista, an naɗa wani waye, an naɗa wani, duk gasu nan. Kuma rabo ne, in Allah ya da rabon mutum sai ya ji sunansa. A yanzu dai a nan jihar Kano muna da mukamai wanda sun fi yawan kwamishinan da yake Kano daga gwamnatin tarayya. Kuma zancen mai kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Kano, ai mun daidai da yin kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Kano, in ma ba mu ɗara ta ba. To mu lokacin mu mun naɗa sarki ya naɗu, yanzu su sun naɗa mun ce ba mu yadda ba, kuma ya naɗu ba. Ai kaga ma mun ɗara ta. Yanzu mun abubuwa da yawa sun yi mun ce ba mu yadda ba, kuma bai yiwu ba. Wanda mu kaga a gwamnatin da Ganduje yi, duk abin da yi yayi. Gwamnatin da take rabi, wannan gwamnati ta Abba Gida Gida ya rabi ce. Ya zaka haɗa ta ma da gwamnatin da muke juya mu yanzu a nan Kano, mu yan APC? Ai mun fi gwamnatin Kano ƙarfi, mun fi gwamnatin Kano fawa a aikace, a aikace, a aiki. Yan majalisun mu kada abin da suke yi gwamna baya yi. Amma dai muna yaba masa shi Abba Gida Gida, tunda yana da ƙoƙari akan yana son yi daidai. Kuma ko ba komai akwai abubuwa wadda iwa da mun yaba a baya, musamman bai mata jarin 50,000 50,000 ɗin nan, wanda na faɗa shugabannin mu in an bar shi yana wannan da irin abubuwan da ya ɗauko yana na 5 kilomita ɗin nan, ni dai ina farin ciki da su, domin da ban samu ba, yanzu na samu. Yana abubuwan da suka bata a yaba masa. Amma dai ka sani yanzu gwamnatin da muke da ita APC a nan jihar Kano da mukaman mu ai ya ɗara na gwamnatin Abba Gida Gida.
To amma akwai wani batu da ake kallo a wannan gaba, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Waɗansu daga cikin 'yan jam'iyyar ku da suka yadda shahadar jam'iyyar APC suka dawo tsarin tafiyar NNPP a lokacin da ake ganin jam'iyyar ku ta APC tana wa 'yan kwankwasiyar ɗauki ɗaiɗai. Ana ganin sun fara shinshine shinshinan angulu za ta koma gidanta na tsamiya. Menene ma?
Ai abin da Kwankwasiya suka yi suka kada mu a Kano, shi za mu yi mu kada su. A baya sun ta karɓe mana mutane, muka raina mutanenmu, musamman irin su kawun nan, ga sanan alama suka bira alasar duk ba su ba ne ne su zobe suka fita. Kwankwaso irin kuma ya karɓa ya ce ku zo mu yi, aka zo suka kada mu. Yanzu ma ita za kuma yi. Duk kaɗan wannan mutanen da ka gani mun rasa su, to za mu dawo mu karɓa kayan mu in Allah ya dafa ma. Wanda kuma ba namun ba ne ma za su dawo su zo cikin mu. Ko ba komai da yanzu ya kaga kotu ta yi hukunci, jam'iyyar ta ƙwace ta daga harin Kwankwasiya, ta ce wannan abu da aka yi na logo, sabon tsari da suka yi, wannan mai littafi da dunkulen hannun nan, kotu ta ruguje shi. Yanzu ma gashi nan ga wasiƙu nan suna yawo, ga jaridu nan suna bugawa. Bayan kotu ma tana neman kuɗaɗen da aka ba na gudunmawar zaɓe a gurin shi shugaban Kwankwasiyar, sai ya dawo da su. Kotu tana nan tana aikinta. Yanzu ma hukumar zaɓe za ta ba da umarni su wannan jam'iyya ta sa almadakin gini ta su kawo su maila suka bi da Alasan mai kayan daɗi. Ka san ta rabu biyu ko?
Biyu ce jam'iyyar.
Ta rabu biyu.
Ku kuka raba ta ne?
Su yanzu suna nan za su yi zaɓe ma, sun shirya zaɓen su na ƙasa da na jihohi da na local government da na mazaɓu. Na gani ga inan fefa ana tura a jarida, suna neman izini hukumar zaɓe ta yasare musu su zaɓe. Daga nan aka wannan zaɓen ka kuma cewa kai kana da wata jam'iyya dan Kwankwasiya.
Alhaji Garba Kore, idan har abin da ake zargi ya tabbata, su waɗancan da ake cewa shinshine shinshine suke na jam'iyyar APC, jigajigai na jam'iyyar NNPP da ake ganin kamar sun raba kafa maganin zamiya a jam'iyyar NNPP bayan da suka yadda tsarin tafiyar Kwankwasiya kai tsaye. To da me za ku yi talla a wajen al'umma 2027?
To ai su wannan lokaci kawai muke jira mu karɓe su. An san ma dawo an kore su can. Baka san kora da hali ta fi kora da kara ba. Dan su kai ba dan Kano ba ne ne, ba Bahaushe ba ne kai. Mutanen da aka ce abin da suka zo da shi ba gaskiya suka zo da shi.
To gashi ka ce suna gyaran jam'iyya za su yi zaɓe.
Su waye suke a jam'iyyar tasu da za su yi zaɓen in sun yi? Ita jam'iyyar kwata-kwata ina take? Jam'iyyun da za su dawo APC a nan gaba ka san iyakarsu? Har da wanda ban gaya maka ba da wannan da na faɗa. Kuma aikin mutum ba shi ke nuna waye shi ba. Ke Wike ba APC ke ba yanzu? Ba shi ne jagoran APC ba a Najeriya?
Dan dai jam'iyyar PDP.
An kaje Rivers, ba Wike ne jagora ba a PDP? To yanzu ba shi ne ministan Abuja ba? Ka sami Yusuf na zara ƙofar na ya saka ji. Ai zai gaya maka cewa lallai PDP akwai wani abu a ciki, domin PDP Najeriya Wike yana daga cikin jagorori. Shugabancin jam'iyyar na ƙasa ma Wike ne, domin shugaban jam'iyyar da yake ɓangaren Wike, Atiku ya sa zaɓe, an ji an ƙofa ta zaɓe, Wike ya kada su. To da PDP duk APC za a yi, kana ɓata lokacinka. Duk abin da kaga suna yi yan PDP jihar Kano nan, Wike ne yake ba su kuɗi suke yi. Kada nan su ma daga ƙarshe za su damu haɗi. Ai kaga siyasar Najeriya, zaɓen Najeriya da za a yi nan gaba, na faɗa a wata shira, zan kuma faɗa, littafi ne a rufe, bangon muke kallo. Cikin littafin ku sai Tinubu ya buɗa ya gaya mana. Muna nan muna jira.